Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu rankaya wato gida Najeriya a nahiyar Afirka, a inda za ku ji mu da rahoton cewa ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun tsunduma zanga-zangar kan tsadar rayuwa. Yanzu kana labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun tsunduma yajin aikin wato tsadar rayuwa. A nahiyar wato Afirka a Najeriya, ƙungiyoyin ƙwadago sun tsunduma zanga-zangar ƙasa baki ɗaya a yau Talata, a gangamin da za su shafe kwanaki 2 suna yi don ƙalubalantar halin matsin tattalin arziki da al'ummar ƙasar ke ciki. Zanga-zangar, wadda ilahirin jihohin Najeriya suka faro ta wato tun daga safiyar yau, na gudana ne duk da zargin da hukumar DSS game da abin da ta ce ka iya biyo bayanta na matsalar wato tsaro, dalilin da ya sanya ta barazanar dakatar da ƙungiyoyin daga gudanar da gangamin. Sa'o'i 24 gabanin fara wannan gangami, wakilan ƙungiyoyin ƙwadago sun yi zama na musamman da gwamnatin tarayya, sai dai ba a kai ga cimma jituwar dakatar da wannan zanga-zangar ba, wadda ke matsayin ta gargaɗi ga gwamnatin don ganin ta samar da sauƙi ga talakan ƙasar. A jawabinsa gabanin manema labarai wato bayan tattaunawa da wakilan gwamnatin ƙasar, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya wato Joe Ajaero ya ce babu gudu babu ja da baya game da zanga-zangar wadda za ta gudana a yau Talata da kuma gobe wato Laraba. Ko a jiya wato Litinin, ƙungiyoyin fararen hula sun gudanar da tasu zanga-zangar a jihohin Lagos da Osun da kuma Edo da nufin ƙalubalantar matsin rayuwa da tsadar kayayyakin da ke ci gaba da ta'azzara a sassan ƙasar baki ɗaya. Farashin kayayyaki dai na ci gaba da yin tashin gwauron zabi, batun da ƙungiyoyin ƙwadagon ke alaƙanta wato dalilin da ƙungiyoyin ƙwadagon ke alaƙantawa da cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi tun bayan hawanta mulki. Bugu da ƙari, wato karya darajar naira da gwamnatin ta yi ya sake tsawwala wato tsadar rayuwa sakamakon hauhawar farashin kuɗaɗen ƙetare. Tun gabanin wannan hali da aka shiga a Najeriya dai, dama hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan yiwuwar fuskantar ƙarancin abinci a sassan ƙasar wanda zai kai ga matsananciyar wato yunwa. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzon kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Salam.